Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. To, IRGC sun fito sun wani magana da irin maganar da ba su taba yi ba. Sun ce wai missiles su da kayan yakin su ba abin da zai kare ba ne, amma idan ma ya kare, kar America su yi addu'a lokacin da missiles su zai kare, saboda lokacin da missiles su zai kare, lokacin 'yan Iran da su yi ban tsoro sosai. Idan farko kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da zamu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura ku ba sauran waye, saboda su ma su zo su gani ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris Abarshi, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin story nan sosai. Babban kwamandan IRGC da ake kira shi Muhammad Reza Naqdi ya fito ya amince ya zauna ya yi interview da babban gidan jaridan America guda, PBS. A cikin wannan interview nan ya fito mana da sirrin dewa, ya fito mana da maganganu dewa, ya fito mana da ababen da ya kamata America su kula. In ba haka nan ba, take-taken da 'yan Iran suka doki, ko in ce shirye-shiryen da 'yan Iran suka doki suka shirya ma 'yan America, inda ni Donald Trump ne, wallahi da na janye. Yanzu mu shiga cikin ainihin maganganun da ya faɗi. Mai tambaya ya tambaye shi cewa kamar Iran sun yi yaki sosai, sun yi yaki da gaskiya, su ma sun yi fadan gaske. Observers kowa na faɗi maganan ga, kuma kowa across the world kowa na maganan cewa kamar Iran sun taka rawan gani ta hanyar da suka siya da America 2 har wannan lokacin ga. To amma observers na cewa kamar America na da wani weapon guda ɗaya guda tak da in dai sun hulga wannan weapon nan, komin da muke maganan shi ga duka ya sake. Sai ke cewa kamar eh, ya sake, saboda daren da za su hulga wannan nuclear weapon nan, gari ya waye, bases America duka an occupy wurin nan. To kun ga wanga wurin ga yana ba mu wani signal ne, akwai wani shirye-shiryen da 'yan Iran suka aikata ko suka shirya ta kasa ko ƙarƙashin kasa da ba mu sani ba. To amma shi juya kuma magana ya ce kamar saboda mutanen duniya ma ba za su yadda ba, wai ba lokacin World War II ba ne wanda da ka zo ka hulga nuclear weapon kowa na tsoron ka. A yanzu lamarin ya sake, kaka kuskura, wannan ya zama babban annoba, babban kuskuren da America za su tabka kenan, shine hulgar wannan nuclear weapon nan. Sai mai tambaya ya tambayi Naqdi, muna samun labarin cewa kamar 'yan Iran suna so suna jan kafan su ne, ba su ka ƙarshen yaƙin ga har in shi Donald Trump ya fita kan mulki tukunnan. An ce 'yan Iran sun gano cewa kamar 'yan America ba su da kayan yaki isasshe, dalilin da yasa suke hakan kenan, saboda idan aka ci gaba da yin haka an kawo sabon gwamnati, an sauke Donald Trump. Shin abin da kuke buƙata kenan, ko shin maganar da muka jin ga gaskiya ne? Shi ke cewa kamar ji maganan gaskiya, maganan gaskiya shine bai kamata kowane shugaban kasan America ya zo yana takura muna ba. A'a, abin da muke yi ga muna establish abin da ake ce ma deterrent ne. Kowane ne idan da ka zo ka kawo hari Iran, ka yi tunani biyu, ka yi tunani tukunnan ka kawo muna hari. Wannan ya ba mu cikakken security, ba kaman kowa ya taso, wani shashasha ya taso shi zo yana tukan banza kan Iran, janibin Iran ba, ba za mu yarda da wannan abin nan ba. Saboda shi abin da muke yin ga saboda jiya ne, saboda yau ne, sannan saboda gobe ne. Ba mu son gobe yaran mu sun taso su zo su fuskanci irin abin da muke fuskantar gado shi. Yanzu muna so mu magance abin nan once and for all. Idan cikin wannan process ga shi Donald Trump aka sauke shi, wannan ba batun mu ba ne, ba mu muka ce ka muna hari ba, abin da shi ma dai dandali kudan shi kai kenan. Ya ci gaba da cewa kamar sannan muna son 'yan America nan su san cewa kamar a lokacin da yaƙin nan yake da zafi sosai da muke amfani da missiles da yawa a rana ɗaya, a wannan lokacin nan ma missiles da muke yi a rana ɗaya ya fi wanda muke amfani da shi yake fita. Don shi kai ma ka yi amfani da hankalinka mana, kana kallon kamar mun run out of missiles, balle lokacin da aka ci kamar an yi ceasefire, kuna kallon kamar ku kuna yin missiles ne. A'a, missiles mu kuma kaman kasa mai girma hakan ga mun yi mai missiles ko ta wani wurin da muke buƙata duka. Mai tambaya ya tambaye shi cewa kamar ina kuke yin kayan yaƙin kun gane kuke maganan kayan yaki, kayan yaki, kayan yaki? Donald Trump ya ce ya tarwasa kayan yaƙin ku, amma kun ce har gobe kuna yin kayan yaki. Wo inda muke yin kayan yaƙin nan dai wannan bai gano ku ba, ba ruwan ku da wannan. To amma muna son ku san kamar muna da hanyoyi daban-daban daban ma da muke yin kayan yaki. To amma point da ke da amfani sosai ne nake son ku sani, kuma yan America kowa ya sani, wai idan ma aka yi ranan da muka zo ba mu da missiles kuma, ba mu da missiles kuma, to wannan rana yan Iran da su yi ban tsoro sosai. Idan yan America ba su sani ba, su sa wanga cikin kansu. Saboda me? Dalilin da yasa nake faɗi wanga magana, saboda America na da interest in economy across the world duka. Wai wannan ranan nan dukkan su ya bata kuma a take, kuma ba mu gwada muku yin hanyar da damu bi. Bayan ya gama wannan statement nan, kun ga yadda mai tambaya ya sa hannu a baki yana tunani, ka razana baka ga komai ba tukunnan, muna zuwa, tell them we are coming. Ya ci gaba da cewa kaman ga waɗanda suke kallon kaman ku suke ba mu shawaran cewa kaman mu yi nuclear weapon, idan muka yi nuclear weapon America sun daina bibiyan mu. Wai muna da nuclear weapon dama, amma nuclear weapon mu ba irin na kashe mutanen nan ba ne. Nuclear weapon mu shine zuciyar mutanen da suke duk duniya duka, saboda yanzu duk duniya duka kowa ya gano yadda America suke, kuma Kanmu an gano yadda America suke, kanmu an gano cewa kamar America ƙarfin su nan ba irin wannan ƙarfin nan ba ne, amma ba ainihin makasudin mu kenan ba. Yau duk duniya kowa na an san addinin Musulunci saboda muke yanda muke yaki saboda humanity, wato saboda mutuntakan mutum a cikin duniya. America su ne ba su damu da wannan ba. Yau duk duniya kuma Musulunci tabbatar da wannan. Sannan wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Katz, shine defense minister 'yan Isra'ila. Ya zo ya saya inda yake sayin ga, kuma inda yake nuna wanga, inda yake sayin ga cikin Southern Lebanon kenan, kuma inda yake nuna wannan sunan wurin nan Beaufort, wani castle ne da sun taba cewa kamar sun anshi wannan castle nan. To har yanzu ban san dalilin da yasa ba su kai wurin wannan castle nan ba. Yana saye iyakan wurin castle nan ne, shi yake nuna cewa kamar wannan hanya shi ake ce ma Litani Road nan. Sannan wannan wurin nan akwai river, kana cross wannan river da aka hau kan road nan, sannan ka je kan Beaufort nan, Beaufort Castle nan. Sun ce wannan wurin nan ne headquarters ɗin 'yan Hezbollah, haka suke maganan cewa kamar. To amma abin tambaya ne, cikin maganar sa ya ce kamar wasu hulga babamai yanzu aka ga castle nan ma sun rusa shi, sun fafasa wurin, sun yi menene, maganganu dai da yawa. To amma abin tambayan da ya kamata mu sani ne, yanzu me yasa ku ba ku cross wannan river nan kun je wurin ba? Sannan kuma so tari kun ce muna kamar kun cross river nan, kun anshi river nan, Litani River, kun bi kan road nan, amma har yanzu ba ku wuce wannan wurin nan ba. Kariya kuke muna ko gaskiya kuke muna? To ina son ku san kamar maganganun da yake yin duka campaign promises ne, campaign message ne, saboda cikin sabon wata ko mai bin shi da su je su zauna su yi zaɓe, don shi kowa na son ya nuna irin ƙarfin shi. Don shi ƙarshe ma maganar da ya fari ne, saboda shi wannan wurin ga shine buffer zone mu, ba za mu bar wurin ba, wato IDF ba za su bar wurin ba, ko ba za su fita cikin Lebanon ba, haka ba za su fita cikin Syria ba, haka ba za su fita cikin West Bank ba, haka ba za su fita cikin Gaza ba. Don shi ku yanzu wani abu kuke buƙata? Na yan jarida sun ma Abbas Araghchi interview, wato sun masa tambayoyi. To shine dan jaridan ya tambaye shi cewa kamar a Donald Trump ya ce kamar wai yan Iran sun yi yunkurin su kashe shi lokacin da ya je taron NATO daga Turkey. In ba ku manta ba, shekaran jiya na kawo muku wani labari game da wannan, lokacin da Donald Trump ya je taron NATO daga Turkey, da dai koma gida aka ce ya hau Air Force One. Wannan Air Force One nan ba wannan ya hau ba, an yi baya aka sace shi kuma cikin Air Force One nan bayan ya shiga ya ƙare, saboda suna tsoron cewa kamar 'yan Iran sun yi yunkuri ko sun sha alwashi kamar sun kashe su. Wannan ake tambayan Abbas Araghchi, foreign minister Iran, shi yake cewa kamar babu wani buƙata, babu wani amfani wurin kashe Donald Trump. Shi interview wannan mai tambaya ya tambaye sa me yasa, shi yake cewa kamar ah, mutumin nan yana bata America already, ba mu son mu sake shi, ba mu son mu sake shi, ya kamata ya saura kai ya ci gaba da bata America. Ku ba ku gani da idanuwanku ne, mutum na muna aiki. PGSA sun yi magana. PGSA, wanda bai san PGSA ba, wato Persian Gulf Strait Authority, wannan authority ne an kafa shi ne su da Oman, 'yan Iran da 'yan Oman kenan suka kafa saboda su control Strait of Hormuz, wanda dai wuce da wanda ba zai wuce ba, wanda da ba shi dama da inda dai wuce duka. Su wanga PGSA ga su da su control wannan navigations nan duka. Sun fito sun yi magana, sun ce kamar maganganun da Donald Trump ke fari da manyan officials in America ko White House ke fari nan ƙarya ne, cewa kamar an buɗe Strait of Hormuz ƙarya ne. Strait of Hormuz ba buɗe yake yi ba, suna fari ne saboda kuɗin mai ya sauko ƙasa. To amma maganar gaskiya ne kan Strait of Hormuz nan, suke control Strait of Hormuz nan, kuma it is blocked. Kuma buɗe wanda da su buɗe, sun yadda su amince su buɗe in she America sun cika dukkanin wani abin da 'yan Iran suke buƙata a wurin su. In kuma ka ce kaman kai namiji ne, ga ka ga Strait of Hormuz nan, je ka wuce kan Strait of Hormuz nan, don Donald Trump ya ce kaman an buɗe, she ka kai ma mamarka labari. Yanzu idan kana nan baka amince da maganar da PGSA ma ke magana ba, yanzu mu doko batun Wall Street Journal, saboda su ne gidan jaridan 'yan America. Sun ce kamar maganganun da Donald Trump ke faɗin nan ƙarya ne, saboda kafin a soma yaƙin nan, kafin a block Strait of Hormuz, shi jiragen ruwa 130, wato 130 ke bi kan Strait of Hormuz na a rana ɗaya. To amma yanzu abin ya rage, ya zo ya kai 26, wato 26 ke bi kan Strait of Hormuz a rana ɗaya. Kuma wanga 26 gama dukkan su suna bi ta ɓangaren Iran ne, shi 'yan Iran sun ba su hanya, sun ba su dama su zo su wuce. Na imani ana an san to. Sannan kuma wai mu da mai da hankalin mu abin wasa, akwai gidan jarida da ake kiran shi Al Arabi Al Jadid. To wannan Al Arabi Al Jadid na sun report cewa kamar 'yan America sun dage, sun ce kamar su ba za su yadda ba sun aiwatar da wannan 15 point plan nan da Donald Trump da mutanen Peace Board suka tabbatar nan. Brad Cooper shine kwamandan CENTCOM, ya ce kamar wai eh, suna bayan wannan abin, kuma ya affirm wannan abin, duk da dai cewa kamar Netanyahu ya ce kamar ba zai yarda ba. Wasu ba su yarda da, ba su damu da maganar da Netanyahu da ya faɗi ba, ba abin da Netanyahu da ya faɗi shi da su yi ba, kamar dai da su yi wani abu, kamar ma sun yi su yi wani abu. Mu da ku yi wasa da hankalin mu. Mutanen Gala suna cewa kamar mu Gobirawa ne, ko ba ku yi wasa da hankalin mu mana. A'a, nan wani munafunci kuma ya fara fitowa kan Board of Peace nan. Wato wannan Board of Peace nan an ce kamar wai yanzu Hakan ga suna yarjejeniya da 'yan Hamas ta hanyar da su ba 'yan Hamas wani kuɗi, ko su da 'yan Hamas da su rule Gaza yanzu hakan ga. To shine abin ya fara zama babban magana. To shine Board of Peace nan, General Secretary su da ake kiran shi Nikolai Mladenov ya zo ce kan ba gaskiya bane hannun 'yan Hamas cikin komai a cikin Gaza, ba batun kuɗi ba, ba batun governance ba. Su wannan maganan nan a buge a yar karya ne. Amma batun gaskiya ne ko karya ne, ni ban sani ba, saboda idan ka duba ya iya zama gaskiya, ya kuma ya zama karya. Saboda in dai kana son ka samu dacewan abu, ya kamata ka yi magana na 'yan Hamas. Kuma yana daga cikin ababen da 'yan Hamas sun nemi su karu kan wannan governance nan, don bai a ce kan ba su cikin governance. Su ne 'yan Palestine, kuma su ake tsoro. Yau ba za su yarda su ce kamar sun aje komai sun ba. An iya sake sunan Hamas nan, amma mutanen Hamas na entity nan dole su karu cikin governance nan. Nan Financial Times sun fito da wani report, sun ce wannan report ga sun samo shi ne daga IDF, sun samo shi daga Amat Sigal, sannan kuma sun same shi daga LBCI. Sun ce kamar wai a cikin kudancin Lebanon inda ake yaƙin nan, musamman inda 'yan Isra'ila suka anshin nan, sun rusa wurin duka. Kuma manufansu ne suna rusawa ne saboda kar ko da an kawo ƙarshen yaƙin nan, wa'annan mutanen da suke wannan gidajen suke wurin nan ba za su iya su komo gida ba. Saboda da aka komo to wani abu, wani abu da aka komo. Bidiyon ki ga kuke gani kan screen, kun ga irin ta'addancin da suke aikatawa ke suna bata infrastructures da ke wurin duka suna rusa shi. Saboda me? Ba manufansu ne yaƙin ba, manufansu ne su anshi fili su kara kan nasu, abin da suke buƙata kenan. Mutanen ku ai sun je wani wuri an bugu su an komo da su gida. Ina nufin America, barbarawa kenan ku. Ni da ku duka mun dace cewa kamar America barbarawa kenan. Sun je Indonesia ko da su je su yi military base. Defense minister Indonesia da ake kiran shi Sjafrie Sjamsoeddin ya ce kama a iyakan da ku yi duka ne, ku zo mu yi training da tare, amma ku zo ku kafa military base nan da a karya ne. Mun ga inda ku je ku kafa military base na, mun ga sakamakon su. Ba mu bukatan wani military base, muna roƙon ku, ku bar mu mu zauna. Ce eh, barbarawa kenan, an fafaro su. Tsohon shugaban ƙasar Russia Medvedev, Dmitry Medvedev, ya zo ya tabbatar da maganan Putin yake faɗi kamar ba wasa suke yi ba. Wai wannan take-taken da 'yan ƙasashen yamma suke son su doki, wai da sun ga jiragen ruwan ƙasashen da ba su dacewa da su kamar Russia, shikenan sun yi su seize wannan jiragen ruwan nan. Wo kada ku kuskura, kada ku soma, kada ku soma ma. Ya ce wannan jiragen ruwan nan na kasuwanci ne da kuma mutane ne, ba na Russia ba ne, ba na ainihin kasan ba ne. Kasuwanci suke yi, kuma wannan kasuwancin su ne yana taba economy Russia, suke grow economy Russia. Don shi kar kuskura ka je ka aikata wannan abin nan, kuma mun taba jiragen ruwan ku ne a kowane wuri, kuma symmetrically, asymmetrically daban, symmetrically daban. Idan aka ce asymmetrically kenan mun nemi wani hanya mu ma mu taba jirgin ruwan ku, amma idan aka ce symmetrically, wato kai tsaye mun taka mun taba, ba abin da zai faru. Medvedev ya ci gaba da cewa kamar shekara 10 a baya da ya wuce, waye tunanin cewa kamar mun zo mu kai munzilin da ana yaki, wani ya kai hari ya hulga mamai cikin kasuwa inda civilian suke wa? Amma yau muna ganin wannan abin nan. Kuma waɗanda da suke cewa kamar human rights, human rights, mu mun waye, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne democracy, yau suke aikata wannan abin nan. Ba 'yan jihadis ke aikata wannan abin nan ba, balle a ce kamar su 'yan ta'adda ne. Wa'yanga su ainihin 'yan ta'addan ne, yau su idon su ya kwaranye, kowa ya gansu yanda suke. Ya ce wa amma manufansu duka kiyayyen Russia ne, ainihin kiyayyen Russia ba suke aikata wanga abin, don sun san ba su iya Russia, amma suna su share history Russia. Russia ya anshi musu inci, Russia fidda su hannun Hitler, amma ba su da wani makiyi kamar Russia. Suna yi fa suna tsoro fa, saboda on the 5th of August cikin wannan watan ga da yake kwana 5, drone ya sauka daga cikin airport in Germany. Ai da an abuse Article 5 NATO kenan. In dai kuna da cikakken yadda kamar kunya ku gama da Russia kuma kun yi wannan yaƙin nan, shikenan an ba ku dama kenan ko. Shi suka ce kamar a yanzu haka suna investigation. Yanzu haka ga Die Welt sun report cewa kamar wai ku dukkan alamu komi na nuna cewa kamar 'yan Ukraine suka aikata wannan abin nan saboda false flag, saboda su jawo NATO su shigo cikin yaki. To dama ba abin da kuke buƙata kenan ba. Ku je ku gama da yaƙin gaba ɗaya mana, mu duka mu futa. Da kun san kamar ku an selan uwaye. Wannan magana da nan faɗin ga kuma ya zama campaign cikin kasan Ukraine nan. Yanzu hakan gari Ukraine nan suna son matan kuma su gudu kenan fa, don mazan sun gudu. Yanzu ba a ganin maza kan titi, ɗaya ɗaya ake gani kan titi. A kama su kuma wannan ma wasunsu ba a yadda a kama su. Yanzu sun fara launch wani campaign, wato sojojin Ukraine kenan sun gano cewa kamar yaƙin nan ba su iyawa, ba su da mutane, ba su da mutane da su yi wannan yaƙin. Don shi wai yanzu haka amma masa a kama matan nan a kawo su filin yaƙin nan. Wani irin mata suke cewa a kama? Wai in dai ba kina yin medicine ba ne, wato ba kina yin aiki ta ɓangaren magunguna da idan sun ji ciwo da ku cece su ba, ko kuwa in dai ke ba student ba ne, wato ke ba yar makaranta ba ne, in dai kuma ke single ne, baki da wasu 'ya'ya, to shi ya kamata a kamo ki a kawo ki filin yaƙin nan fa, don ba su kare za su yi yaki sosai.
Wannan labari ma ban san dalilin da yasa dan kawo muku ma, amma ko kila ko masoyan NBA, dalilin da yasa dan kawo muku kenan. Wanda ke son NBA duka ya san akwai team, babban team NBA da ake kiran shi Lakers. Wannan Lakers nan su LeBron duka sun buga wannan Lakers nan, kamar har yanzu ma yana buga wannan Lakers nan. Jared Kushner, yayan shi da ake kiran shi George Kushner, Josh Kushner da shi ne CEO Disney, da su sai shi da wanda ake kiran shi Bob Iger, da su gama kuɗin su su sai wanga Lakers ga. Wai sun ba da offer $12.5 billion, kuma har yanzu ana jiran NBA da jawabin su, in dai sun yadda sun amince sun sai wannan club nan. Na ce eh malam, kuɗi na ne shi fa wanda ga yan Isra'ila ga malam suna da kuɗi. Sannan wannan labari kuma na san wasu sun buƙaci wannan labari. Kun san akwai mutanen da suke an san visa su je America su je su haifu saboda yaran su zama citizens in America, saboda kar a yi wahala da yawa. Yara da yawa ba wurin aka rene su ba, saboda renon America banza ne, bai kamata ka rene yaran ka America ba. To amma akwai wanda suke zuwa su yi haifuwan wurin, yaran su samu citizenship, sannan su doko yaran su zo da su garin su zo su rene su. To wannan takun nan ne shine yan America suka ce kamar yanzu sun kiyaye wannan takun nan, sun yanke. Shine Marco Rubio yake maganan cewa kamar cikin wannan shekara kawai sun buge visas guda guda 600, wato 600 da yan kai ma, da za su zo su yi irin wannan haifuwan nan, sun take wannan visas nan, kuma ba za su yarda da wannan abin nan. Kuma sun ce kamar wai yan America ko ce yan duniya suna amfani da wannan daman nan suna zuwa suna cin benefitin America. Donald Trump da in ya sauka, ababen da da bi a kama shi na da yawa ne. Kun san da Donald Trump ya zo 2 years keke bai samu ba, bai samu 2 years cikakke ba, ko ya samu 2 years ma da yan kai ke ga. To amma dai ina son almuhimmin magana na bai juma ba. Donald Trump yanzu hakan ga shi ce kamar dai yi renovation daga White House. Wannan renovation nan kawai yanzu haka kuɗin ya tashi ya kai $1 billion. Cikin wannan $1 billion nan, wai taxpayers kuɗin su ke da yawa a ciki, kuma babu wanda ya sa shi. Yanzu hakan ga kuma wai inflation ya kama wannan takun nan ne. Kuna kallon kuma aka kai Donald Trump kotu kan wanga abin ga yayi nasara, balle idan wani sabon party ya zo yana son ya kama shi ya kulle. Na earthquake nan da ya faru cikin Colombia bayan kwana 3, wato earthquake nan 7.4 magnitude ne ya faru cikin kasan Colombia. Wanda bai san abin da ake cewa earthquake ba, wato girgizan kasa. Bayan kwana 3 an samu mutane 250, wato 250 su suka aka ce eh sun mutu. Yanzu an tabbatar da cewa kamar sun mutu, amma kuma bayan wannan mutane 3000, wato 3,000, yanzu hakan ga sun bace, suna ƙarƙashin kasa, suna ƙarƙashin gidajen da suka zube, ake fama a fidda su. Yanzu hakan ga update da kenan akan wannan kenan. A dan ka ƙarshen shi ne na idan kun ji daɗin wannan shiri kuma ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Sannan kuma kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayan ku saboda su ma su gani su ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Sannan kuma na taya ku murna na shigowar cikin watan da aka haifi manzan Allah, wato Rabiul Awwal. Allah ba mu albarkacin sa, Allah sa dukkanin abin da mu taba ya zama arziki.